Mu hukuma ba za mu bari ana gudanar ta'addanci muna zura idanu muna gani a wannan gari ba, domin waɗanda suke wannan ta'addanci a kwana a tashi wata rana akan ku za su gudanar da wannan ɓanna. Kada ku yi gangancin ɓoye waɗanda suka gudanar da wannan laifi, za ta shafe ku.
Hakika Allah ya jarabce ni da babbar jarabawa. Bilkisu marainiya ce, daga ni har ita, idan ɗaya daga cikin mu ya mutu ya bar ɗayan, ɗayan ya zama wari ɗaya shi kaɗai a duniya, ba shi da kowa.
Lalle ka cika jarumi. To amma yanzu ya za ka yi da rayuwa a nan gaba?
Ba na tunanin nan gaba. Gona ta na sayar na biya kuɗin nan.
Gaskiya ka cika jarumi.
Ai ni a siyasa ta ba na yadda abokin tafiya.
A kullum kowace sa'a da ke wucewa ina yin ta ne a cikin tsanani da mashaka saboda azabin ciwon da ke damuna a cikin jikina.
Me zai hana ka sa lauyanka?
Ka gaggauta sanar da ni abin da ke faruwa kan aikata wani aikin barna a gurin nan.
Ina yi maka alkawarin muddin ka taimaka ka tsame yaro na daga wannan zargi da ake masa, to kai ne babban jojin jiha idan na ci zaɓe.
Barde. Barde. Kanka ɗaya kuwa?
To kai abin da abin ka barde, ka taɓa ganin talaka da kai ɗaya?
Ai ban san ka a matsayin magarici ba.
Sanin da kai manda ne. Ai yanzu na zama cikakken makaryaci duk garin nan. Ba wanda ya kai ni iya ƙarya. Don yanzu in kai ƙarya ta fi ci.
Zubar hawayenka wanda ba na farin ciki ba mummunan abu ne a gare ni.
Bilkisu, zan iya hana kaina wannan damuwar ba.
Zan daure ko da ku ƙarshe za a mayar da gawata gaban kotu.
Haka zan haƙura.
A matsayinka na ɗan sandan da ya amshi kes ɗin, shin kun ɗauki hotunan tambarin yatsu?
Ba mu ɗauka ba.
Objection, ya mai shari'a. Su suka aikata wannan laifi.
Wani haƙƙi kake magana kai? Wani haƙƙi?
A ba mu lokaci da za mu gabatar da hujjojinmu.
Ina da ja akan wannan magana, mai girma mai shari'a. Abinda muka kawo na shaida gaskiya ne.
Mu ba mu yarda da wannan shaida ba.
Ka amince da tuhuman da ake akan ku?
Objection, ya mai shari'a. Idan ba su ne suka aikata ba, ya aka yi aka kama su?
Kotu ta ɗage wannan zama till further notice.
Alƙalin wannan kotu shi ya aikata wannan mummunan laifi, wa iyazu billah.
You can prosecute me now. I am the criminal now. I am the criminal.
Barde. Barde. Barde.
Sirrin raina za na faɗa, mai sona zauna.
Na faɗa ma sirrina, na faɗa ma sirrina, ga sirrin ruhina.
Iye, na sirrin ruhinki, to kaina zan kama. Faɗan maganar soyayya ta ya take ne a cikin.
Zo ka ji sirrin ruhina, abin da nake son zanawa. Gyara zama sabon zance, soyayya zan nuna ma. Soyayya zan nuna ma. An faɗi sirrin ruhi, in ka tsiro igiyar ka na kakkawa. An faɗi sirrin ruhi.
In na nufo fuskar ki ki sassauta.
An faɗi sirrin ruhi.
Ki fara fuska ce nunawa, sai na ji sanyi ruhi.
Ya fa kamata mu bar gidan nan.
Ai ni ba inda zani sai da kaka ta cika.
A ai ya kamata dole in taka ba.
Wallahi tallahi daga yau aure na da ke ya kare.
Na tuba mijina.
Kar ki ƙara kira na mijinki. Ni ba mijinki ba ne.
Ya Allah da annabi kar ka sake ni.
Ki tattara kayanki ki tafi gidanku, na sake ki saki.
I said get out of my house.
You have seen how they thrilled you in the super hit movies Salma and Zinat. Once again, you're about to watch the hit pair of Kwashewa.
Ko ba matarka bace ba ne?
Ba matata bace, dan na sake ta saki uku.
Yanzu nan.
Ba ku ba ne kuka tare a gidan nan?
Mu ne, sai me?
Kashe kaina zan yi, Abba. Saboda na rasa dukkan farin ciki a rayuwata. Na rasa mijina, na rasa ka. Na rasa soyayyar dangina. Gwamma na kashe kaina na huta.
The Kannywood talented icon, Prince A.A. Zango, and the Kannywood respected starlet, Princess A.A. Tsamiya, in another level of Kwashewa from the Palace of Kwashewa at Nur Entertainment. Sirrin Ruhi, the untold secret of the soul.
Menene wannan?
Saboda bana so ta dawo ne shi yasa ne haka.
Me ta yi maka?
Ba zan iya faɗan abin da ta aikata ba.
Menene dalilin yin saki?
Daga ni sai ita sai mahaliccin mu.
Wallahi wannan gaskiya ne.
A ranar da muka ɗaura wannan aure, yawa yarinyar nan saki.
Barin su a doron ƙasa masifa ce.
Baka isa ba, Sufiyanu.
What a biggest shocker! He shares a secret with her father. Sirrin Ruhi, and the father furiously sends her mother packing. Sirrin Ruhi.
Ya haka? Ashe sai ku lulluɓe ni?
Wallahi ƙarya ne, shaci faɗi ne kawai irin na mutane.
Sirrin Ruhi.
A'a, ya kuma ina zaki?
Ina zuwa yanzu zan yi.
Within 24 hours, mother and daughter turns widows. Find out the cause. Sirrin Ruhi.
Jahilu, ina zaki? Ɗakin Abba zan je. Wallahi ba zan bar shi ya faɗa ba. Gwamma duk abin da za a mun a cikin gidan nan a mun.
Har abada fuskata ta zauna a haka kenan. Babu murmushi, babu fara'a, babu sassauci a cikin fuskata daga yau.
Me ke faruwa?
A kai, karka ce da ita komai.
A Nura M. Inuwa movie written by the award-winning writer Yakub M. Kumo, produced by the King of Kwashewa, Abdul Ahmad Kwashewa, and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia.
Ina da buƙatar ki shiga ko ina a cikin gidan nan, duk abin da kika san naki ne ki ɗauka ki bar min gidana, na sake ki sake.
Subhanallahi. Yaya hakan nan an saki ya an saki uwa? Har saki uku. Me yake faruwa ne a gidan nan dan Allah dan Annabi? A gaya mun mana.
Sirrin Ruhi, go get yourself a copy.
Da de du de du.
Da de du de du.
Faɗi mu ji. Da. Da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta.
Me ya jaraba?
Wannan ai jaraba ne.
Tsoron ubanka. Tsoron ubanka.
Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi.
Dan makaranta kenan.
Kai! Nuna muku yadda tafiyan headmaster yake?
Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Ɗan makaranta kenan.
Me sunanka?
Sunana Anas.
Anas wa?
Adamu.
Me kake a ajin nan?
Karatu.
Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai.
Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
Yadda suke mana karatu ne, ni ba na gane karatun su.
Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da me ya kama?
Ki gaya mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Movietone.
Shi subject ɗin naka ba ka min syllabus?
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, ba ka san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan makaranta kenan.
Headmaster, in ma dai za a bar shi da a nan, ni dai dan Allah dan Annabi amun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin gina.
Alhaji, na kan ke da kiɗanka kana magana.
Na fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su dare.
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Dan Makaranta, shiryawa Yahaya Ɗorayi.
Me kake a fita? Akai?
Mataimakin mai bada umarni Mujtafa H Muhammad. Dan Makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar na makarantar nan ba Anas.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki da sai kin biya tara.
Daukar nauyi Hafizu Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq.
Faɗi ku tafa iyayenku. Hamdala Science College 3 sau 30.
Jakar jakar.
Wannan madara ce. Baban gida. Ka gani na haɗa da kaina?
Ina gani gaskiya kin yi ƙoƙari. Kin yi ƙoƙari matuƙa.
Samira! Ya dai?
Ah, shi ai na sha shi da zafi. Wallahi shi ne da ƙwari.
Gani? Kin ga na haɗa shayi da kaina ko?
Eh, na gani.
Daga yau a nan za ki dinga ajiye komai saboda na haddace komai, zan ringa haɗa shayi da kaina. Kin ji?
To anti.
Kin ga dai inda komai yake ko Samira?
Eh, na gani.
To shikenan, je ki.
Kuma kin ji abin da ta ce saura kuma ki zo a ce an samu mushkila. Na san aikin ta kenan. Shayin nan ya ƙona min baki, ina zuwa sai na ci cingan. Zan ɗauko cingan a ɗaki.
Baka dai ƙone ba ko?
Ina na ƙone, ina na ƙone, ina duk ta gaba ɗaya baki na ya yayi shi, sai na ci cingan ina zuwa.
Sannu.
Ya haƙuri, ya haƙuri, in ku sha a nan da ke shi zan kawo miki sauran kayan. Ya haƙuri. Yawwa Jamila. Me faru kuma?
Ni gaskiya ɗakin nan ya gundure ni. Haka kawai a zuwa rufe ne kamar wani prison, gaskiya ni na gaji.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ai shi yasa yanzu na taho. Ki zo mu fita miki sarara. Ya.
Sannu. Na je waje in samu yana fim kalla. Dama yarinyar nan Samira nake jira ta gama aiki ta tafi ta kuma. Yawwa. Haba. To na ji, na ji, na ji. Yawa, bari na sa mana wasan Hausa a cikin sababbin nan, ko ba haka ba, saboda ke kina ji ni kuma ina kallo.
Sa mana Rumfar Shehu mu ji waƙar shinkafa.
To, kun sa miki a duk abin da ke so su yi za a yi, domin farin cikin ki shine farin ciki na.
Ni ma ina ji da kai sosai kamar yadda kake ji da ni.
Kin san wani lokacin idan na kalle ki wallahi sai na ji na yi sa'a, saboda ina alfahari matuƙa da kasantuwata da ke a koda yaushe.
Ni ma ina alfaharin samun miji kamar ka.
Allah.
Sosai ma kuwa.
Ni baki san wani abu fa. Wallahi ganin ki ya fi min ganin farin wata ɗan daren 19.
Allah!
Allah kuwa.
Na gode. Allah ya bar mu tare.
Bari ma ki gani. Dunkulo wani murgujejen kiss in harbo miki shi ki cafke.
Na gode.
Kaɗan kenan. In na rinka watso miki su har sai kin gaji.
Su Jamila kuma koyaushe za a fita?
Wace Jamila kuma?
Wannan fim ɗin da ake tallama. Matan da take tsini ma mijinta.
Wa ya san musu? Ba haka suke bayan fim ɗin nan? Sai su yi ta tallan fim, su ta tallan fim amma ba sa mutuwa da shi. Wataƙila ma ba a gama ba.
Amma ga dukkanin alamu wannan tsino da take ma mijinta, ina ji a jikina kamar cin amana ta yi.
To, cin amana yanzu ba ya zama ruwan dare ba. Ita aka san abin da take masa?
Allah ya kyauta.
Amu.
Amma ni dai na yi dace da miji, saboda na san ba ka daga cikin irin wa'annan mazajen.
Oh, ni na, ai ni ba abin da na fi so a duniya, ba abin da yake daɗaɗa min rai in kasance kina tare da ni a koda yaushe.
Na gode.
Wallahi ina gaya miki. Ai ba a cewa komai.
Wannan abu ya yi daɗi.
Ya, ai ba a cewa komai.
Ban faɗa maka ba.
Ina jin ki.
An yi min takwara.
A haba.
Wallahi, wannan matar da take wanke-wanke a gidanmu ce ta haifi ‘ya mace. Shi ne ta faɗa ma ummanmu cewa sunana za ta sa. Ɗazu ummanmu ta kira ni take faɗa min a waya.
A to wannan abu yayi kyau. Yaushe za a kai ki kenan?
Ina ganin ya kamata mu je gobe ko?
Gobe sai a kai ki, ba problem. Hello? To. Allah ya yi albarka. Eh. Eh.
Matan nan naka tana ƙara firgita ni kullum.
A tsoro ne dai da ke kawai kike ji.
Kuma kai ya kamata ka ji tsoron ba?
To ni tsoron me zan ji bayan na riga na san dulumci. Ina yake so mu je?
Kawai ina dai ni dai inda dai wurin da zai ɗebe min kewa.
Ai matsalar garin nan babu gurin shargoliya ne wallahi.
Ok, sai dai gidanka ko?
Kai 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 kai. Ah, to ah, ga Ado Bayero Mall, ko mu shiga sinima?
In dai zai ɗebe min kewa, bismillah mu shiga kawai ko?
To shi kenan.
Ai na ɗauka baki kwanta ba har yanzu, na ɗauka ma tuni kin riga kin yi bacci.
Ban yi bacci ba. Ƙarar gate na je. Sannan ku da zuwa.
Sannu mu da zuwa, ni da wa?
Kai da baban gida.
Kash.
Ina ka je yau? Ka daɗe baka dawo da wuri ba.
Wallahi wurin abokanan na je, sai korafi suke, suna ta surutu wai tun da na yi aure na riga na guje su, na yi kuɗi na ƙyale su, suna nema suna zazzagi na haka.
Bismillah. Ai gwara da ka je. Saboda in zagin yayi yawa, ni ma zagin zai iya shafata.
Tabɗijan. Wallahi mutum ya sake izagan min ke, wallahi sai inda ƙarfi na ƙare. Da ranki ya ɓaci gwara in nasa ₦10,000.
Kana fasa min kai, baban gida.
Ai sai dai kan ya fashi in dai maga. Baki san wani abu ba. Kasantuwa ta tare da ke shine ƙololuwar jin daɗi na.
Allah, baban gida.
Kin ganki yadda kike haka? Ke ce inuwata. Allah!
Kai, kwanan dai ina shan kalaman soyayya.
Kalamai ma ba a ma fara ba. Za ki sha su iya sha. Ba zan gaza ba har sai na ji kin.
Ya na je ringington ɗin Nokia?
Eh.
Kuma na san dai baka amfani da ita.
Eh, ba zina sai ta, kin san saboda abubuwa ba caji. Zan ansa.
Ba ni na ganta.
A bari ina zuwa, bari in ɗauka tukunna. Hello? Ah, Gambo? Gambo, ya aka yi? Wallahi Gambo, to ya za a yi, ba zan ya za a na guje ku bayan ga abubuwa. Ah, to yanzu da na yi aure laifina ne, ku ma ku yi auren mana, eh? Wallahi tallahi ka gani nan, gani nan da kusa da abar ƙaunata tana taimun kalamai na soyayya na jin daɗi. Eh? Wallahi. Haba, haba, ai ba a cewa komai. A ba zan samu damar fitowa ba. To sai gobe, ma haɗu goban kawai, ma haɗu goban. Murmushinta kaɗai ya isa ya girgiza na, ai hana na fitowa. Gashi. To shikenan. Gashi. Gashi, gashi nan.
Wannan Nokia ce i103. Na haddace wayan nan.
An na siye ta saboda caji, kawo aji ne abun ne kare zo. Duk sauran lokacin sai ka ita ce irin take ɗan zama back up ɗin nan.
Samira, ina baban gida?
Kin ga? Bayi can, bayi can a tsaye, shi da wata suna zance.
Ta faru ta kare.
To ka san Jamila Osha wannan duk ita take ga min magana su da Binta wannan su suke ga min ƙananan maganganu a kanka.
A ita ce?
Su ne Jamila Osha da Binta, wallahi su suke ga min komai a kanka. Saboda 'yan angonku ne, ka gani bana angonku, ban san komai ba.
Anya ko ba 'yan sanda zan ɗebo mu yarinyar nan ba?
A wallahi Jamila Osha na ka ɗauka mata.
Baban gida.
Na'am?
Baban gida.
Na'am?
Me kake an?
Ha! Ha! Wannan?
Baban. Baban gida. Yayin da sautin mace da namiji a yanayin da ya kamata miji da mata ne su shiga.
Ah. Fim nake kallo a wayata. Har daga ɗakin ke ma kin ji ashe.
Na jiyo. Baban gida, me yasa kake kallon irin wayannan fina-finan? Ba kyau fa, yana ɓata ido.
Wallahi ni ma ban san da shi a ciki ba. Kawai ne na duba, ina jin watakila ɗazu aka saka min shi a waya.
Ko kaɗan ba kyau, ka ce za ka biyo ni ɗakina ba ka biyo ni ba. Me yake faruwa ne?
Wallahi eh ai aiki nake ta yi wallahi. Kuma yanzu ma gajiya ne. To shi yasa ma nake ɗan kallon fim ɗin ma na ɗan ɗebe kewa ai.
To, bari na kwanta a nan.
A ina?
A nan. Baban gida.
Na'am.
Ka ɗauka na yarda aiki ne ya riƙe ka a nan baka ce ɗakina ba?
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa aiki ne muhimmi, muhimmin gaske wallahi ya tare ni.
Baban gida, ka ci amana ta.
Cin amana kamar yaya?
Darenmu na farko a matsayin miji da mata, muka yi ma junanmu alƙawari duk wanda ya ɓata ma wani kar ya ƙullace shi, ya sanar da shi saboda a gyara. Wannan ne dare na uku da ka ƙaurace ma ɗakina. Na tabbatar da cewa ba aiki ne ya tare ka a nan ba. Laifin me ne maka, baban gida?
Ba laifin ne da kika min. Na gaya miki Maryam, kin san ni sabo ne a gurin nan kuma akwai ayyuka da yawa, akwai fayil fayil wanda ban taɓa ba. Akwai takardu waɗanda ya kamata duk in bincika. Akwai kayayyaki manya-manya waɗanda ya kamata a ce na matsar da su, in sa su a gurbin da suke. Haba.
Ka tabbatar ba laifin da ne maka?
Na tabbatar mana.
To shi kenan.
Ba laifin da kika yi mun. To ki min murmushi mana. Haba, dan an samu dan wannan akasin kuma yake ɓata rai?
Ina kuma za ka?
Zan je in duba ko kin kashe fitilar ɗaki ne, in kashe ta a can gurin in duba in gani.
Ai na kashe fitilar ɗakina kafin na fito.
To bari dai in tabbatar. Bari in sa miki fulo.
Gyara wannan. Ɗan ɗaga kaɗan. Yawwa, ga bakin nan. Bakin bargon ne. Yawwa. Yawwa. Kamar na manta kiɗin motar a ciki. Na zuwa.
Assalamu alaikum.
Ke da kika ce za ki zo da azahar, me ya ki kuma yanzu?
Dama mama na ce ta ce zan raka ta unguwa, kuma ta ce ta fasa.
To, wannan fa tare kuke?
A'a. Na ganta a tsaye.
Na zo wurin matan gidan.
Oh, to, to, to.
To bari in shiga in kira ta.
Idan ta zo me za ki ce mata?
Wace ce baƙuwa?
Ni ce.
Sannu da zuwa.
Yawa zan.
Daga ina?
Mai sayar da gwal.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Baban gida, za ku ce haka? A sai ko zobe na mai.
Akan me za abun nan? Ni ko ɗin yau ya sani ma ko fake ta kawo mana. Ke ba gani kike ba. Ni ko ba sanin gwal ɗin nan ne ba. Hakun aje a zuba kuɗi a je asara. Ta je, Allah ya ba da sa'a kawai.
Shi kenan Jamil, Allah ya ba da sa'a. Maimuna ce ko Amina ko Binta?
A'a, Habiba suna na, Hajiya.
To Habiba, Allah ya ba da sa'a.
Jeki, jeki, jeki.
Baban gida.
Na'am.
Ya baka fita ba ne?
Yanzu dai zan fita.
A dawo lafiya.
Allah sa. Wallahi kin masifar burge ni wallahi. Matuƙa wallahi kin burge ni. Irin wannan plan haka?
Yi to, ai kamawa take yi dama. Kamawa take yi ai.
Ni fa tafiyar nan taki fa dan kin matsa ni. Amma wallahi ni ba san ta nake ba. Kwana 3 nan sun mun yawa wallahi.
Amma gaskiya baka da adalci bayan ka san cewa na yi fake da wani biki.
Ai kwana 3 ne yanda kika san maraya haka zan zama wallahi.
Ba wani nan, ai gwanda gwara in tafi in je ni ta ɗaukan hotuna a wurin bikin nan, ka san fakewa na fa yi da bikin nan. Yanzu in na koma gida babu hotunan biki, ya kake so? Kuma kwana 3 kacal zan yi nan dawo.
To ya na iya da raina, ya zan yi? Yanzu in kin tafi fa kin sa ni siyan waya. Ah, to zan koma yanda aka yi maganar Nokia nan da ji kuma shiru ba Nokia, ai kin ga ba labari kenan.
Gaskiya ne, to ka biyo Nokia. Amma ai matan naka shegin wayo gare ta.
Haka za ta yi ta gama ta bari. Wallahi haka za ta yi ta gama.
Ba ido amma
Dan Allah ni dai ki ɗau alkawari, dan Allah kwana uku nan kai ki ƙara.
Ba zan ƙara.
To shikenan my baby. Kai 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 kai. Saudat.
Ah! Biji. Ina nan Biji, ashe kai da ban gane ka ba na ganka da wata zuƙaƙƙiyar mota.
Buɗe mana ki shigo.
To Biji, bari na shigo. Na ganka da zuƙaƙƙiyar mota, ina zan gane ka.
Kina nan shikenan kin bata bata ba a ganin ki?
Nan Biji, ku dai ba kwa ba a ganin ku a gari. Kun buya.
Gaskiya fa na ji daɗin ganin ki wallahi.
Wai yaushe ka faso gari ne Biji? Na ganka a wannan zukuɗeɗiyar mota ko dai auren jarin da ake cewa kayi da gaske ne.
La ilaha illallah, zancen duniya ba yanzu har an barbaɗa miki.
To dama Biji zancen duniya yana ɓuya ne, ni ma dan ban labarin dan Allah in ji ya akai.
Wallahi tallahi yar gidan wani hamshakin mai kuɗi na samu wallahi. Wallahi suka ɗauke ni suka dulmula ni cikin daula wallahi. Kin ga da yanda na koma.
Allah Biji kake ka kwasa ke.
Wallahi na kwashe. Ai ya kamata ke ma ki zo a kwashe da ke.
Allah Biji.
Wallahi kamata ki zo a wuni da ke a gidana wallahi.
Me? Gidanka fa kace?
Ai na kasashiya ce matar take makauniya ba ta gani? Haba, ai ki zo ma mu wuni kawai a can wallahi tallahi. Wallahi tallahi kin san na koma GRA fa.
Duniya! Biji mutumi na kace ka faso gari shi sa kake burge ni wallahi ba ka wasa mutumi na.
A tun yau ba ke ce kika je kika makale a wani guri ba?
To Biji ya za a yi wala Adama na koma shekara na guda a can.
Allah.
Wallahi Biji.
Ki ce ana can ana shan sha'ani.
To Biji me za a fasa mutuwa ko hisabi?
Gaskiya ba
Ba wanda za a fasa. Biji Biji.
Na'am ma Sauda Sauda.
Ka ganka kuwa Biji.
Dan Allah na
Ka dawo wani alhaji ka.
Sai ma gobe.
Ka zama wani babban mutum.
Wallahi sai ma gobe.
Biji Biji ban raina ka ba.
Ai babu raina idan na
Wallahi ban raina ka ba.
Shigo hankali. Ya kika ga gidan? Gan shi tangame mai kalar ma aikin ga irin kalar ki ce. Gidan nan da a'a gidan nan da ke ida ce.
Baban gida.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yau.
Ya gajiyan ofis?
A gajiya akwai ta.
Na san dai ka ɗebo yunwa.
Ƙwarai kuwa.
Ga shi Samira bata zo yau ba. Sai dai mu je restaurant mu ci abinci.
A ba wani restaurant da na kan me za mu tafi restaurant? Ai yau zaman ki za ki yi in zauna in shiga kitchen in rangaɗa miki girki mai kyau ki ci.
Baban gida haka je ka dafa mana abin da ba za mu iya ci ba.
Ni wa ni ɗin? Makaranta kwana fa ne. Ai idan ne maki girki sai ki jera mata sama da dubu ba ki samu wacce za ta yi girkin da yake da ɗanɗano irin nawa.
Ban da kori fa.
A ba wani magana kuri, ai magana gaskiya ce ki bari dai kawai in miki ki gani. Saura kuma kin nayo ki hasada, ni ba na son a yi min kushi. Ko ba haka ba?
Babu hasada a ciki in dai kayi daidai zan yaba.
Yawwa, abin da nake so yanzu abin da ya kamata ki zauna ki kunna talabijin ki nemo Arewa ki saurari shirin ki na zamantakewa na san yanzu za a fara ni kuma in garzaya kicin in haɗa kwanuka in kuma in miki mai daɗi.
To shikenan ina jiran ka.
Yawwa samu guri.
Yawwa. Yawwa. Yawwa Saudat, kin ga nan ɗin? Saudat, kin ga kicin ɗin nan. Komai da komai akwai. Kawai abin da ya kamata ki yi, ki samu yar taliya, yar spaghetti mai ɗan sauri-sauri, sai ki mana ita amma mai ɗan ruwa-ruwa. Kin ji?
Baka da matsala.
Yawwa. Na zama kamar ke fa kenan. Kin san fa ke Saudat baki da matsala fa ko kaɗan. A ki sauri saboda in ana so a sauri a gama mu ci musu saboda a shiga sha'ani. Ko ba haka ba saboda lokaci. Yawwa.
Wannan shine biji.
Wannan
Bari na sauri to shikenan je ka kakka cika ni da surutu ne.
To shikenan, shikenan. To, ki taso ki ci jollof na spaghetti wanda baki taba cin irin ta ba. Taso.
To gani nan. In dai ta yi zan faɗa.
Ki faɗa mana. Ai abin da nake so kenan.
In fa ta yi zan faɗi.
In kuma ba ta yi ba ma ki faɗi. Yawwa, zauna. Ya kika ji? Tsakanin ki da Allah, ɗan shi bai buge ki ba.
Alamun za ta yi daɗi. Domin ƙanshinta ya cika min hanci.
Ai har ciki ma zai cika miki ba hanci ba. Bari ni ma in zuba kaina. Ki tuna dai babban da hasada fa.
Ka ci gari kam. Gaskiya ta yi bala'in daɗi.
Dan Allah, dan Allah.
Gaskiya ta yi bala'in daɗi.
Allah.
Sunan wata.
Wata wa?
Saudat. Ya dai, na ji ɓuruntu.
Ah, wannan na ci gari ne yasa ma lemon ya faɗi.
Idan kana so na yadda kai ne ka dafa wannan abincin, ina so ka faɗa min dame-dame ka haɗa ka samu wannan haɗaɗɗiyar taliya.
Wannan ai shi fi komai sauƙi. Ai da na ɗebo ruwa na kwarara. Eh.
Ina jin ka.
To ba daman kin san tukunyar da wannan duk ta wanke komai da komai. Ɗauki tukunyar nan na zuba mai. Na zuba mai yana tafiya yana tafiya na kawo kina jin daman na kunna blender na markaɗa shi na zuba a ciki. Sai da ya soyu, ya soyu sosai. Sannan sai na kwara ruwa.
Amma wannan abu ya burge ni.
Na ɗauko kayan a wayannan abubuwan na zuba taliyar tukunna. Bayan na zuba taliyar, kin san dama na zuba wancan abubuwan, na ɗauko su magi su ragowar abubuwan na saka. Dama kifi na yana gefe. Yana ɗauko kifin dama na tsame shi, na gama wanke shi na abun nan ɗin shi abun nan. Sai na sai na zuba a lokacin.
To ka zuba. Gaskiya ne ka yi ƙoƙari.
Kawai sai na koma gefe na abun nan. To kin ji yadda aka samar da wannan daɗaɗɗar shin taliya mai kyau.
An gaishe ka. Samu je ka zauna.
To shi kenan. Alhamdulillah.
Gaskiya na ji daɗin wannan yanayin naki matuƙa sosai. Wallahi. Zan so a ce kwana ki.
Lalle ma mike, amma fa ka miƙe kafafuwanka da yawa. Ina guje maka kar wata rana ta ɓaci.
Ta ɓaci?
Eh.
Wannan wace irin magana ce ke min haka? A ni fa bana son fa mugun fata fa.
A daga faɗan gaskiya.
Matsala ta ko matsalar ki? Ki sauri ki ƙoƙari ki goma na.
Matsalan ka ce. Tunda dai shi mutum a duniya a ce baya son gaskiya, ai shi kenan.
A anti?
Kana ciki?
Wallahi yanzu ake tafi kenan.
Wallahi.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya Lafiya lau.
San da zuwa. Ya su mama?
Lafiyan su kalau.
To, masha Allah, barka.
To ni na wuce.
To, Allah ya kiyaye hanya. A rinka yin haƙuri.
Wannan kuma wace ce?
Ƙawar Maryam ce. Faɗa suka gama yanzu nan ma Maryam ta fita daga cikin ɗakin ta barta a ciki.
Faɗa?
Faɗa, wallahi.
Bara za ta fito zan yi mata magana, ba ta yi daidai ba. Na same ta zan yi mata magana. Irin haka ba kyau, bai dace ba su rinka yin faɗa tsakanin su ƙawaye, ai ba a yin faɗa tsakanin ƙawaye.
A'a, babu ruwanki, ba ruwanki, kan ma ki sa baki. Ai na riga na shiga maganar. Kaf na gama komai. Ya za a yi yarinya kawai dan kina ƙawarta, kawai shikenan dan an ce ta yi aure, shikenan ke baki da wani guri kin tattare kin zo kin zauna mata a gida. Kin ga da safe nan gidan, da rana nan gidan, da daddare nan gidan. Yarinyar nan idan yunwata ta ɗebo ta gama gararinta nan gidan ne, in kishirwa ta gama nan ne, in bacci ta kwaso nan ne. Akan me?
To.
Ni na ji daɗin ma da aka yi, na ji wannan warwatsin da aka yi, yayi daidai, wallahi ya daidai. Haba, ai ba haka ai.
A'a to ai shikenan, in dai haka ne ai ta zaƙe da yawa.
Haba, yaushe waye zai iya ɗauka?
Ba ta kyauta ba.
Haba. A ruwanki kan baki mata magana kawai ki ƙyale ta.
To ai shikenan.
Yawwa, ta hau. Bismillah mana zauna. Ya mama?
Lafiya ƙalau.
Halo. Suna na Ruki mai kwashewa. Kana ina ne? Ni gani a downtown. To shi kenan. Kai ashe mugu ne ban sani ba? Yanzu shi kenan dan ka samu, dan ta samu yanzu sai ka manta da ni gaba ɗaya? Yanzu banda Sani mai iyalai ya gaya mun da shi kenan sai dai a dinga yi ba ni?
Haba, wani ga miki? Wallahi na neme ki. Na neme ki wallahi. Ba ga miki na neman ki ba?
To in ma ka je gidana, gidanmu nema na, mutum nawa suke zuwa gidanmu nema na? Ta ya zan tantance in fahimci waye da waye ya je?
Tsaya, dan Allah dan Annabi kwanaki ba a gaya miki wani mutum ya zo har wajen sa uku yana neman ki a gidanku ba? Ba wanda ya gaya miki?
Ni ba a gaya mun ba.
To wallahi na ji.
Kai dai kana can kana ta kwashewa ka manta da ni.
To ai ke ma shi yasa ainihin jini nemo ki na ke ma ki zo a kwashe da ke. Me matsalar ki?
A ni matsala ta kawai kai ma ka sani. Ta fararen nan bugun Abuja. Su za ka bani yanzu in je in kashe matsalar gabata. Dama ina cikin matsala kaga faɗuwa ta zo daidai da zama. Kawai kaɗan bani in je in kashe wutar gabana.
To shikenan, kar ki ji matsalar komai. Ruki ruki.
A gaskiya wannan karamcin bai dace da kai ba. Allah kuwa, ai ya kamata a ce wani mutumin kirki ne ya samu wannan ba irin ka ba.
Idan mutumin kirki ne ya samu irin kuma za su samu.
Kuma gaskiya ne fa da wannan dan wannan. Wannan kuma wace ce? Ba inda zan ina.
Baban gida. Baban gida.
Na'am.
Ya na ji ƙara abu ya faɗi.
A'a.
Ina gyara kujerun ne na ɗan gyara musu gaba.
Na ɗauka ko faɗuwa kai ne.
Ta yaya zan faɗi?
Na sani ko santsan ne ya faɗar da kai?
Na'am.
Baban gida ka fita ne?
A'a, ina nan.
Gaskiya baka da kyau.
Wace ce baban gida? Baban gida wace ce?
Ki haƙuri mana, ki haƙuri.
Baka da kirki, ai ka ce za ka aure ni.
Ki haƙuri.
Ba za a yi ba. Eh, dan me ka yaudare ni? Ai ka ce za ka aure ni.
Yaudara ce ne miki ma?
Ka gudu ka bar ni, ka san kuma na rabu da kowa a dalilinka.
Baban gida wace ce?
Wata ce nan wata dan zan aura kuma Allah bai yi zan aure ta ba. Shine ta shigo gida ba sallama ba abin da ta zo take nema ta yi min rashin mutunci. Ki?
Ki haƙuri baiwa Allah. Haka Allah ya kaddara.
Ka ga da ke nake magana? Gurguwa. In kin saye shi da kuɗi, ne ba ki saki saye ni da kuɗi ba.
Au, duk abin da zan bazan lamunci ki ciwo mata ta mutunci ba, wallahi ranki zai muku ɓaci, wallahi ranki zai ɓaci. Yi? Ya kai gaga? Ai da na da ina jin labarin ki, ba ki da mutunci. Mutane nawa kika yi wa rashin mutunci? Shi yasa na guje ki nace ni dan mutunci ne, ba zan yarda da ke ba. Saboda kin ga na samu mutum mace mutuniyar kirki, kyakkyawa, ƴar gidan arziki daga babban gida.
Gurguwar?
I gurguwar makauniyar. Ai na san dalili. Ki fita nace ko?
Na fita.
Mara mutunci. Ba ta da mutunci, bari in je in gani ko za ta ɗau wani abu ta fasa min gilas ɗin mota. Haba! Haba!
Kai haƙuri baban gida. Da ka bi ta a hankali tunda ka san kai kai mata laifi. Ka san mace ce. Da baka gaya mata wa'annan maganganun ba.
Ba zan juri duk wanda za ta zo gidan nan ta ce za ta ci miki mutunci ba. Wallahi ba zan labunta ba. Kin san da nake son ki ko nake na ɗauke ki a zuciyata na girmama ki. Idanuwa na ba sa kallon kowa in ba ke ba, har akwai wata macen da za ta zo ce za ta ci miki mutunci.
Kai haƙuri ka kwantar da hankali.
Wurin duba. Haba, ya haƙuri.
Kaga ni fa wannan ba matsala ta bace ba. Me? Kaga in mata 40 zaka kawo a cikin gidan nan ni bai dame ni ba, ni ka san matsala ta kuɗi kawai zaka bani in ƙara gaba.
Kuɗi?
A? Kuɗi mana. Ko ba za ka bayar ba?
Ga 20.
Me wannan?
20 ce.
Me wannan bai da wani kyan gani? Da Allah ka mayar. Wallahi ba zan karɓi 20,000 ba, 100,000 za ka bani in je in yi maganin matsala ta. In kuma ba za ka bayar ba, wallahi azum zan shiga in tona asiri kowa ya rasa.
Au, au, abin da ake rashin mutunci kenan zaki mu?
Uwar rashin mutunci zan ma. Oh, ba za ka bayar ba? Shikenan.
Me haka? Me haka?
Hey.
Gobe ma rana ce ai.
Ranan ma gobe tawa ce. Kuma dole in ina da matsala gobe in zo a biya min ita.
Shikenan? Shikenan?
Wannan aika bani na kashe matsala ta ce. Don haka yanzu wannan 20,000 ɗin zaka bani, wannan 100,000 zan je in kashe matsala ta, wannan kuma zan sa a waya, ai a jaka saboda sayan katin waya da 'yan sauran abubuwa.
Wace 20 ɗin wai?
Wallahi sai ka bani.
Wallahi ba zan baki ba. Wallahi baki sa Ba zan baki ba.
ba. Ba za ka bayar ba? Shikenan.
Zo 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 zo, me haka? Me haka?
Ka ce ba za ka bayar ba, ba sai in shiga ciki in tona asiri ba? Kowa ya ji, duk duniya kowa ya ji. Ka ji mun fa.
Mara mutunci, yar tasha. Na bi ta har bakin titi sai da na tabbatar ta tafi. Mara mutunci.
Allah sarki, ka yi haƙuri. Ka san mace ce, kuma kai ka fara mata laifi. Da ka sani baka bi ta da wa'annan maganganun ba.
To shi na za ta zo ta ci miki mutunci? Ni fa akan ki wallahi tallahi sai dai mu ɗebi yan kallo da mutum. Ba abin da zai hana wallahi mu karan bata da mutum. Akan me za ta zo tana gaya miki magana? Akan me? Ba kuma a babban abin da ya bata min rai da ta dube ki ta ce miki wai na kasashiya. Wai na kasashiya, wai gurguwa. Akan me? Ni a da gurguntakki nake son ki haka na ganki ina son abata. Ko bata ma tsaya a nan ba, eh bata tsaya a nan ba ta ce miki makauniya. Bata tsaya a nan ba. Ni makanta ki ta yi min daidai. Ta yi min daidai. Wallahi mu sha sha'anin mu haka. Haka me ni na san sirrin zama da ki. Ni na san yadda nake amfanuwa da zama da ki. Kuma ni na san yadda al'amarin nan suke tafiya. Haka me?
Ai ta bata san haka ba, baban gida.
Ba za ta sani ba kuma. Ba za ta sani ba, ba abin da za ta fahimta a kai. Ni wallahi wanda duk zai taɓa min ke to ya nemi mi gaba da gaba da shi. Ya nemi mi gaba da gaba da shi. Haba. Kai wallahi gobe ma wannan ƙara zan shigar da ita gaban 'yan sanda.
A'a, baka so ma kai ta ƙara baban gida. Wannan ba girman ka ba ne.
Allah.
A'a, kaka soma. Ai ka kai ta ƙara ka biye mata kun zama ɗaya kenan. Ka ƙyale ta kawai ta je don kanta.
Shikenan. Shikenan ba komai. Kin sa baki, kin sa baki, amma ba dan wallahi kin yi magana ba. Wallahi da sai ranta ya ɓaci. Ya wuce.
Shikenan, na gode.
Ba komai. Akwai aiki da zan yi na kwamfuta na tana cikin ɗaki. Bari in je saboda akwai mitin gobe da za mu shiga. Ina buƙatar abun nan. Eh, ki dan bani kamar minti 30 zuwa 40 da wani abun saboda bana son a dame ni da Allah.
Ba ka da matsala.
Yawwa.
Allah ya taimaka.
Amin amin. Amin. Ni ki so wani abu, addu'ar da kike min wallahi ita take riƙe da ni. Wallahi. Duk wani abu sai ta yaye, sai ta kange komai. Duk wani abu da zai daga mun hankali da kin yi addu'a ne na ga babu shi.
To ai saboda zaman tsakani da Allah muke da kai.
Yawwa.
Kuma kana min adalci. Ka ko dole ne ka ringa ganin haske a lamarinka.
To shikenan babu wani abu. Babu wani abu. Nagode, bari shiga.
A fito lafiya.
Yawwa. Haba Jamila, haba Jamila.
Haba haba me? Eh, kwana 3 na ce zan je. Amma kwana 2 ne saboda na damu da kai in juya in dawo. Na zo na samu kaje kai ka damu da ni ka je ka ɗauko wata ka kawo ta kuma kana ce min haba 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 me?
Wallahi billahi la ilaha illa huwa ba abin da
Ba wani nan, ba wani nan, shur, ba wani nan. Ba abin da ya faru, ba abin da ya faru a ina, kamar ban san ka ba. Sai dai daɗin baki kullum, sai daɗin baki, daɗin baki, daɗin baki. Ba wani nan.
Ki haƙuri.
Yaya Kabir.
Ai na ɗauka ba za ki gane ni ba.
Yaya Kabir, me zai hana ba zan gane ka ba? Ko ka shekara 10 ba ka garin nan? A inda ya kai ma haka zan gane ka. Sani da zuwa Yaya Kabir. Amma me yasa ba a san da ni za ka zo ba?
Cewa ne dama zan yi miki dirar ba zata.
Sani da zuwa.
Ai. Maryam. Waye wannan ne? Me ka zo yi mala a ciki? Me kake nema?
Yaya Kabir ne. Yana da nake faɗa maka.
Ya. Yayi barka da zuwa. She ana tafe.
Dama wannan shine mijin da kika aura?
Yaya Kabir shine. Ko ka san shi?
She ana tafe.
Na san shi. Wannan kuma wace ce?
Ah, wannan mai aiki ce, akwai ɗan kayayyaki da za a ɗan gyaggyara, An ɗan matsar da datti, to shine na ce ta shiga ta kikkin to kammala ta ma kenan yanzu shine za ta abu. Ko ku ki miki a wannan ki ƙara sauƙi.
Ah, Samira ce yaya. Mai mana aiki. Samira, ki gaida yayana. Samira. Samira.
Ka ce wannan 'yar aiki ce, kuma ga wata an kira ta a ciki ta fito.
Eh?
Wace ce wannan?
Baban gida. Wace ce? Baban gida, wace ce?
Shedaniya ce. Ke shedaniya ce wacce ta sani cikin shedanci ta lalata min rayuwa, za ta raba ni da masoyata.
Ni ce shedaniya?
Shedaniya.
Ni na kawo kaina gidan nan?
Bala'i. Rashin mutuncin ma ya bar ko ina ya dawo har cikin gidan nan ko? To yau za ku ga yadda ake rashin mutunci a gidan nan.
Daidai ke gani ke ga rashin mutunci.
Yaya, wace ce?
Maso la ila
Zaka daɗe bata bata. Ajiya, ajiya ku.
Dakata. Kai dai mutumin banza ne, mutumin wofi. Wallahi da na san kai zaka auri Maryam, da ba zan taɓa bari a yi wannan auren ba. Maryam, wannan shine wanda nake gaya miki, wanda yayi wa Asiya kanwar Usman ciki. To wannan abin da kai barkaci. Ba ni kaiwa ba kuma Maryam kaiwa ba, kanka kaiwa. Saboda tsiyar da ka baro a baya, cikinta za ka koma yanzu. Dan aurenka ya ƙare tsakaninka da Maryam.
Haba, haba yaya. Yanzu ya za a ka ce za ka datsa soyayya ka raba da Maryam?
Na rantse da Allah idan muka dawo baka bar gidan nan ba, duk abin da ya faɗa kai ka siya wa kanka. Fito da ita mu je asibiti, bari shigo da mota. In ka taba ta ina, in ka taba idan ba sai na Allah a gidan nan ba Allah ya tsina. Kuma kafin mu dawo daga asibiti wallahi wallahi ka bar gidan nan. Na gaya maka.
Ai tagumi yanzu ka fara. Baka fara komai ba ma tukunna. Tunda dai kai maci amana ne kai.
Amanar wa na ci kuma? Amanar wa na ci? Yarinyar nan iyakacin yanda zan zage jiki in nuna mata soyayya na nuna mata. Kullum ni ne hidimarta da safe, hidimarta da rana, hidimarta da dare, me ake so kuma ne mata? Ko aikin ofis din ma da aka kai ni ba mai da hankali sosai ba. Ba abin da na tara fa ni, ko account ma ni ban buɗe ma a banki na, gaba ɗaya kuɗaɗe na suna gidan nan. Suna motar nan, motar nan na barta, kayayyaki na na bar su, duk wani abu da na mallaka na bar shi a gidan nan. Rigar nan ma da kika gani ta jikina, ita kaɗai na tsira da ita, ita ma ragowar na ɗinki ne tela ita ne da safan nan ibani. Ya za a ce na ni ba a duba butulcin da aka yi min ba.
Wallahi gara haka. Wallahi gara haka.
Gara haka?
Eh. Gara haka.
A ci mu mutunci, a min butulci, ina zaman zama na ha kurin. Na tsallake kowa, duk ƴan matan da suke bi na, na ƙi kowa, na je na aure ta, duk ba a gani ba. Aka ɗauke ni kuma su suna gani saboda zalunci irin nasu, suka ɗauke ni suka tsumbula ni a cikin daula rana guda, kuma su ɗauke ni su karkaɗe su ce sun yadda ni haka ake yi, amma adalci kenan.
Uban waye maka butulcin?
A su suka min mana.
Da suka yi maka me? Da ka ci amanar azzalimi, macuci?
Au, au,
Macuci azzalimi?
au, goyon bayan suke, haba mama, haba mama.
An goyi bayan.
Ke yanzu da ya kamata a ce kin je kin ji halin tausayin da nake cikin abin nan, ki je a daidaita maganar nan, amma yanzu goyon bayan su kike yi.
A yanzu? Me ka ban?
To abinci ne da zan miki bismillah.
Allah dai shi to shikenan. Gara haka.
Haba mama, haba mama.
Ka jin gaya maka.
Wallahi ba dan mahaifiyata ba ce yance bakin ciki ke mun.
Har Allah ta.
Wallahi bakin ciki ke mun. In ba bakin ciki ba da hasada.
Ku kiran ɗan almajiri, almajiri, yana bara ga ɗan almajiri. Na ɗau ƙoƙo na zaɓe je bara, ku tausaya.
Almajiri.
Mijin baban yaron ne fa. Shi ice yaron ya fita daga gidan gaba ɗaya, ba zai zauna tare da su.
Nisa ka gagara fahimta ta.
Maza ka bar gidan da nace, tunda ba gidan ubanka ba ne.
Matsalar ki ɗaya ce, kin ƙwalla fare akan wannan yaron.
To ni kuma yanzu sai ka gaya masa cewa matar babansa ta ce tattare nashi nashi ya koma gurin uwarsa, domin nan gidan matar babansa ne, ba gidan ubansa ba ne.
Ɗan Almajiri. Sabon shirin kamfanin Abnur Entertainment. Ba don rashin gani kan sa a ja doki ba, sai fa don al'ada. Ba don ana so ake barin gazarin fako ba, sai don wuyar gina.
Bukar.
Hajiya.
Ina shirya zan fita. Ka tashi sai ka gyaggyara mana gida.
Tar da hali irin naku, ina ake wulakantar da rayuwar yaro, a jefar da shi kan titi ya je ya yi rayuwar da ya ga dama, ya wuni bai ci ba, ya kwana bai ci ba, ya tashi bai ci ba. Ta yaya idan ya girma ya samu kuɗi ko mulki zai ji tausayin al'umma, bayan lokacin da yake neman al'umma su taimaka masa ba su yi masa hakan ba?
Ban sani ba. Ban sani ba.
Ɗan Almajiri.
Gaskiya a magana yaushe yake zama makaryaci, da wahala samun nagari.
Ɗan Almajiri.
Kun samu kuma kun bamu, mun tsira ba mu ƙara yin jiri. In kun hana kun kyare mu, to za mu je mu dinga gani.
Ɗan Almajiri.
Ka san me nake so in zama in na girma? A'a. Ina so in zama mai kuɗi ko don in gina ma innata gida mai kyau.
Ni na fi so in zama soja, in harbi mugaye irin Oga Madugu. Na yi kusan ₦300, amma ya ce ₦80 na yi. Cutan mu yake fa, ni 20 za ta yi mun. Ko kuɗin abinci ba zai ishe ni ba.
Ɗan Almajiri. Shirin Nura M Inuwa. Shiryawa Abdul Ahmad Mai Kwashewa. Tsara labari Fauziya D. Suleiman. Kasuwanci da dillanci Khalifa Kofar Wambai.
Allah ya zama da miji mutunciya annabi ne.
Ga kanan babban macuci.
Ni ne ubansa, ubansa bai yi wato ni ne zan zo in wahalarsa kenan. Ko?
Ɗan Almajiri. Mataimakin mai bada umarni Aminu S. Bono. Bada umarni Sadiq M. Mafiya. Ɗan Almajiri. Nemi naka a kasuwa.
Sirrin raina za na faɗa, mai sona zauna.
Na faɗa ma sirrina, na faɗa ma sirrina, ga sirrin ruhina.
Iye, na sirrin ruhinki, to kaina zan kama. Faɗan maganar soyayya ta ya take ne a cikin
Zo ka ji sirrin ruhina, abin da nake son zanawa. Gyara zama sabon zance, soyayya zan nuna ma. Soyayya zan nuna ma, an faɗi sirrin ruhi. In ka tsiro igiyar ka na kakkawa, an faɗi sirrin ruhi.
In na nufo fuskar ki ki sassauta.
An faɗi sirrin ruhi.
Ki fara'a fuska ce nunawa, sai na ji sanyi ruhi.
Ya fa kamata mu bar gidan nan.
Ai ni ba inda zani sai jakata ta cika.
A ai ya kamata dole in taka mu.
Wallahi tallahi daga yau aure na da ke ya kare.
Na tuba mijina.
Kar ki ƙara kira na mijinki. Ni ba mijinki ba ne.
Ya Allah da annabi kar ka sake ni.
Ki tattara kayanki ki tafi gidanku, na sake ki saki.
I said get out of my house.
You have seen how they thrilled you in the super hit movies Salma and Zinat. Once again, you're about to watch the hit pair of Kwashewa.
Ko ba matarka bace ba ne?
Ba matata bace, dan na sake ta saki uku yanzun nan.
Ba ku ba ne kuka tare a gidan nan?
Mu ne, sai me?
Kashe kaina zan yi, Abba. Saboda na rasa dukkan farin ciki a rayuwata. Na rasa mijina, na rasa ka. Na rasa soyayyar dangina. Gwamma na kashe kaina na huta.
The Kannywood talented icon, Prince A.A. Zango, and the Kannywood respected starlet, Princess A.A. Tsamiya, in another level of Kwashewa from the Palace of Kwashewa at Noor Entertainment. Sirrin Ruhi, the untold secret of the soul.
Menene wannan?
Saboda bana so ta dawo ne shi yasa ne haka.
Me ta yi maka?
Ba zan iya faɗan abin da ta aikata ba.
Menene dalilin yin saki?
Daga ni sai ita sai mahaliccin mu.
Wallahi wannan gaskiya ne.
A ranar da muka ɗaura wannan aure, yawa yarinyar nan saki.
Barin su a doron ƙasa masifa ce.
Baka isa ba, Sufiyanu.
What a biggest shocker. He shares a secret with her father. Sirrin Ruhi, and the father furiously sends her mother packing. Sirrin Ruhi.
Ya haka? Ashe sai ku lulluɓe ni?
Wallahi ƙarya ne, shaci faɗi ne kawai irin na mutane.
Sirrin Ruhi.
A'a, ya kuma ina zaki?
Ina zuwa zan.
Within 24 hours, mother and daughter turns widows. Find out the cause. Sirrin Ruhi.
Jahilu, ina zaki?
Zara!
Ɗakin Abba zan je. Wallahi ba zan bar shi ya faɗa ba. Gwamma duk abin da za a mun a cikin gidan nan a mun.
Har abada fuskata ta zauna a haka kenan. Babu murmushi, babu fara'a, babu sassauci a cikin fuskata daga yau.
Me ke faruwa?
A kai, karka ce da ita komai.
A Nura M. Inuwa movie written by the award-winning writer Yakub M. Kumo, produced by the King of Kwashewa, Abdul Ahmad Kwashewa, and directed by the man with the magic touch, Sadiq M. Mafia.
Ina da buƙatar ki shiga ko ina a cikin gidan nan, duk abin da kika san naki ne ki ɗauka ki bar min gidana, na sake ki saki.
Subhanallahi. Yaya hakan nan an saki ya an saki uwa? Har saki uku. Me yake faruwa ne a gidan nan dan Allah dan Annabi? A gaya mun mana.
Sirrin Ruhi, go get yourself a copy.
Anti, dama aure caca ne ban sani ba.
Ah, ai ɗayan biyu ne. Ko ki samu mai neman mata, ko ki samu mai ci miki mutunci.
Wallahi ba zai yi a ce sai ranar goben tashin alkiyama sannan zan samu yancin kaina a wajen namiji ba.
Wannan ya zama na ƙarshe, idan ba haka ba wallahi zan baki mamaki. Amma dai mata ba su da imani wallahi.
Kwarai da gaske.
Maza ke ba su da mutunci. Tun ma ba a ce mazan ƙasar nan ba. Na kirkin sun mutu.
Ke ban sha ja miki kunne ba? Duk sanda kika ga da mutane muna magana, kar ki ƙara zuwa wurin ki laɓe ko kina ji ko ina waya ko wani abu.
Ni fa matarka ce. Kamata yayi kai amfani da ƙwaƙwalwan kan kafin ka yanke irin wannan mummunan hukuncin da ka yanke.
Hausawa sukan ce a daina yaban ɗan kuturu sai ya tsufa da yatsunsa. A ya nema, an bashi, an yi buki, an cashe. Amma bayan wata 2 kacal sai zaman ya fara tangal-tangal. Mutuncin mace.
Kali, ka taimaka ka kai na asibiti, wallahi mutuwa zan yi.
Ai mutuwa tana kan kowa. Kafin ki mutu ai jama'a da yawa sun mutu. Ina iyayen ki suke, ina iyayena? Da haka daga ni har ke duk za mu mutu, lokaci kawai muke jira.
Mutuncin mace.
Hafsat!
Mutuncin mace.
Auren da an kayo kan soyayya ya fi kyau sosai. In an shuka bishiya domin Allah ta fi kyau sai ɗakin da babu so zafi da yaji ya fi tattasai. Zan kai ki shaƙatawa honi mun je garin Turai.
Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na.
A zaman mani da ke matsayin matata ba ki bata rai.
Mutuncin mace.
Darling.
Na gaya miki kar ki ƙara kirana da wannan suna. Suna na Khalid.
Duk macen duniya da ka ganta a yanzu tana buƙatar kulawa, musamman ma daga wajen mijinta.
Duk abin da ya kamata in yi miki na yi miki. Da haka ba mu da lokacin wannan abin wai shi soyayya shirme kawai.
Zaratan 'yan wasa Adam A. Zango, Zaharaddin Sani, Rabi Rikadawa, Fati Washa, Fati Edimina, Abdul M. Sharif da dai sauransu.
Amma har yanzu akwai abin da ban yarda da shi ba wanda ka faɗa min.
Me kenan?
Da ka ce min baka taɓa yin budurwa ba.
To ko ya miki babban ƙarya, bari ki ce gaya miki. Ƙarewa budurwa da yake da shi, mata yake da shi, kai ƙarewa ni matarsa ce ma, kin ga cikin shi a ciki.
Saboda rashin mutunci da akuyanci har nan kika biyo ni, na rantsa da girman Allah idan ba sai na ci.
Kakka kuskura ka zage ta. Kina zama da kaddara. Dan da irin wannan zaman wallahi gara in shekara a gaban iyayena.
Co-producer Musa A.A. Rashid, shiryawa Alin Dima, Mutuncin Mace.
Malam, me ya haɗa ka da matata?
Ya za ka zo ku tare mana hanya?
Na tsaya a hanya, me ya haɗa ka da matata? To na rantse da Allah ya kwanan ka ya kare.
Shirin kamfanin Sharif Studios.
Mataimakin darekta Babangida Sa'idu. Ba da umarni Alfazazi Muhammad. Mutuncin Mace.